Tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA, Dr. Olisa Agbakoba, ya shawarci shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da ya nemi afuwar Sanata Natasha Akpoti Uduaghan kan zargin cin zarafin da ta yi masa idan buƙatar hakan ta taso. Sanata Akpoti Uduaghan ta gabatar da ƙorafi ga kwamitin ladabtarwa na majalisar dattawa a watan Maris ɗin shekarar da muke ciki, inda ta zargi Akpabio da cin zarafi, amfani da mukami ba daidai ba, da kuma hana ta gudanar da ayyukanta na majalisa. Sai dai kwamitin ya yi watsi da ƙorafin, yana mai cewa ba shi da wani tushe. Agbakoba ya shafe fiye da shekaru 40 yana aikin lauya, yanzu kuma yana wakiltar Akpabio a cikin ƙarar, kuma ya rubuta takardar zuwa ga sanatar da ke buƙatar ƙarin haske da hujjoji, tare da bata wa'adin makonni 2 domin ta mayar da martani kan tuhumar da take yi wa Akpabio. "Kada mu yanke hukunci ta kafafen yaɗa labarai, doka ce kawai za ta tantance gaskiya," a cewarsa. Ko da zarge-zarge sun taso daga babbar jam'iyya ko kuma manyan jami'an gwamnati, bin doka da gabatar da hujjoji na daga cikin ginshiƙin adalci. A Najeriya ta yau, batutuwan da suka shafi cin zarafin mata na buƙatar kulawa ta musamman, amma ya kamata a yi komai cikin gaskiya da tsari. A ƙarshe, ya shawarci Akpabio da ya nemi afuwar Sanata Natasha idan hakan zai taimaka wajen warware rikicin da ke tsakaninsu. Amina Sabo Garba Fage, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.